Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adam Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adam Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Ga dambanan za a hura, alƙalin wasa Femi ya riga ya hura wannan wasa tsakanin Dogon Ziwai da shi da Dogon Sisko. Kuma ana fara wannan wasa, wato Dogon Sisko ya ga farmaki bai tsaya wasa ba. Dogon Ziwai da shine mai dogon wando baki ba da akansa, amma kuma Dogon Sisko shi mai da akansa. Kai, wannan dambe Dogon Sisko sai ya kai farmaki amma sai fasa. Gashi na kowa ya shirya ba, ba tsoro a idanun kowa. Dogon Ziwai ya kai farmaki ya samu, kuma ya ƙara kai farmaki ya samu. Shi ma Dogon Siskon gashi nan dai an zo ɓangaren yankin arewa. Dogon Ziwai ya ce kai, wayya take ne? Ga dai damban nan. Dogon Sisko ya ce in dai zaka zo zan zo. Dogon Sisko ya shirya, za a yi rugo-rugo, za a yi rugo-rugo. Dogon Ziwai rugo-rugo ce za a yi. Ga Dogon Sisko can ya bama ya shirya. Kai. To za fa a yi rugo-rugo. Alƙalin wasa yana cewa to taho. Muna jiran dogon, to gashi nan ya rugo da gudu ya to an buga. Kai, Dogon Ziwai, Dogon Sisko, waɗannan mare wallahi ba Dogon Ziwai farmaki yake kaiwa, babu tsoro kwata-kwata a zuciyar Dogon Ziwai. Hakan ne sa fa Dogon Sisko shiga taitayin sa duwa da yadda haka wannan ritsim fa komai zai iya faruwa, amma babu abin da ya faru a daidai wannan lokaci. Kai, Aminu AY, ana buga wasa a wannan waje. Aminu AY, kana gani yadda ake buga wannan abu, bugu da mangare sai jarumi. Wato Aminu AY, abin da Dogon Ziwa ya ce ya tsaya, amma duk da haka abin da ya bani mamaki a wannan dambe, yadda Dogon Sisko yake buga damban, wato shi kan shi Dogon Ziwa baya tsoron Dogon Sisko a ciki.
Ai shi Dogon Ziwa yau da safe ma na gan shi a stadium. Yana ta motsa jiki, yana kewaye fili, yana hawa bene da sauran atisaye.
Wato haka shi yake da alamu ya samu ƙari da training a jikinsa kenan.
Ya samu karkasashi da ƙwarin gwiwar yin damban.
To yanzu dai an tafi hutu na farko, bara mu ji za a dawo hutu na biyu domin ga yadda damban zai. Ga dambanan za a hura, alƙalin wasa Femi ya riga ya hura wannan wasa tsakanin Dogon Ziwai da shi da Dogon Sisko. Kuma ana fara wannan wasa, wato Dogon Sisko ya ga farmaki bai tsaya wasa ba. Dogon Ziwai da shine mai dogon wando baki ba da akansa, amma kuma Dogon Sisko shi mai da akansa. Kai, wannan dambe Dogon Sisko sai ya kai farmaki amma sai fasa. Gashi na kowa ya shirya ba, ba tsoro a idanun kowa. Dogon Ziwai ya kai farmaki ya samu, kuma ya ƙara kai farmaki ya samu. Shi ma Dogon Siskon gashi nan dai an zo ɓangaren yankin arewa. Dogon Ziwai ya ce kai, wayya take ne? Ga dai damban nan. Dogon Sisko ya ce in dai zaka zo zan zo. Dogon Sisko ya shirya, za a yi rugo-rugo, za a yi rugo-rugo. Dogon Ziwai rugo-rugo ce za a yi. Ga Dogon Sisko can ya bama ya shirya. Kai. To za fa a yi rugo-rugo. Alƙalin wasa yana cewa to taho. Muna jiran dogon, to gashi nan ya rugo da gudu ya to an buga. Kai, Dogon Ziwai, Dogon Sisko, waɗannan mare wallahi ba Dogon Ziwai farmaki yake kaiwa, babu tsoro kwata-kwata a zuciyar Dogon Ziwai. Hakan ne sa fa Dogon Sisko shiga taitayin sa duwa da yadda haka wannan ritsim fa komai zai iya faruwa, amma babu abin da ya faru a daidai wannan lokaci. Kai, Aminu AY, ana buga wasa a wannan waje. Aminu AY, kana gani yadda ake buga wannan abu, bugu da mangare sai jarumi. Wato Aminu AY, abin da Dogon Ziwa ya ce ya tsaya, amma duk da haka abin da ya bani mamaki a wannan dambe, yadda Dogon Sisko yake buga damban, wato shi kan shi Dogon Ziwa baya tsoron Dogon Sisko a ciki.
Ai shi Dogon Ziwa yau da safe ma na gan shi a stadium. Yana ta motsa jiki, yana kewaye fili, yana hawa bene da sauran atisaye.
Wato haka shi yake da alamu ya samu ƙari da training a jikinsa kenan.
Ya samu karkasashi da ƙwarin gwiwar yin damban.
To yanzu dai an tafi hutu na farko, bara mu ji za a dawo hutu na biyu domin ga yadda damban zai tsakanin Shagon Aure Tunga Wasa ya riga da ya busa wasan. To wai za a yi wasan nan ne ko ba za a yi ba? Sun tsaya suna shawarwari, shawara ce ko tsoro tsakanin autan Sani Gidan Ɗan Kande da Shagon Auren Tunga. To dan magina ya ƙi buguwa da alamu. Ga damban na an dawo. Ba Hagon Canji da shi da Lagada. Amma fa shi Ba Hagon Canji ya kai hanya domin kowane lokaci burinsa kawai ya kai farmaki. Lagada yana da maki guda biyu, an fita a kansa. Ga damban nan. Magada. Lagada. Lagada. Da shi da Bahagon Canji. Ya ke yadda ya fita.
Daure, daure, daure.
Lagada ya ce a tsaya, amma saboda dan gasa ne ba a tsayawa.
Gaba da kisa. Daure kan gaba da kisa.
Gashi nan dai. Lagada ya yi hikima guda ɗaya. Da wataƙila an canza wasan, amma Lagada ya kare da alamu. Bahagon Canji yana da maki guda biyu. Alƙalin wasa yana so ya ji me yake faruwa.
Aminu!
Alƙalin wasa Mahuti ya ce ai kawai a cigaba tun da lokaci ya kusa karewa, sauran sakan 30.
An kusa gamawa.
Lagada fa yana gudu. Sarkin yara, Lagada kai ne sarki. Ka ila ilaha illallah. An cire Lagada. Ƙarshen Lagada ya zo. Abin bai wa Lagada daɗi ba. Gashi nan ya zauna.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal mai sama ya ahadun ya mai sama ya ahadun ya jalla gwani